Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware 12 ga watan Agus na kowace shekara domin kallo da waiwaye irin rawar da matasa suke takawa a cikin rayuwarsu, tare da irin ƙalubalen da suke fuskanta da kuma irin nasarorin da suka samu a harkokinsu na yau da kullum. Matasa dai a Najeriya na ɗaya daga cikin sahun gaban da suka kasance suna fuskantar ƙalubale masu ɗimbin yawa, musamman ma a harkokin ilimi da aikin gona da kuma harkokin sana'o'i na dogaro da kai a Najeriya, wadda jihar Kano take ɗaya daga cikin manyan jihohin da suke a Najeriya, kuma tana ɗauke da matasa aƙalla kashi 70 na jihar ta na rayuwar al'ummar da suke a Kano. Wani matashi wanda ya ga jiya ya ga yau ya ce haƙiƙa matasa na fuskantar ƙalubale, sai dai kuma a cikin wannan tattaunawa da muka yi da shi a nan gidan talabijin na Alsababa, ya ce haƙiƙa matasa a Kano na fuskantar ƙalubale, musamman ma a fagen harkokin ilimi, waɗanda waɗansu ta sa sun kasa ci gaba da gudanar da karatunsu na yau da kullum, waɗansu kuma sun ma kasa zuwa makarantun. Hakan ce ta sa ya buɗe wani katafaren waje domin tallafawa matasa don su gudu tare su kuma tsira tare, a kuma kaucewa shaye-shaye da faɗace-faɗacen daba. Alhaji Muzammil Ibrahim Aminu shi ne shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa na tashar Rijiyar Zaki da take a ƙaramar hukumar Gwale a nan jihar Kano, ya ce tabbas wannan gudunmawa da matasa suke samu ya kamata su yi amfani da ita. Ya ƙara da cewa.
Gwamnati tana iya ƙoƙarinta gurin ba wa matasa aikin yi da kuma samar da ayyuka ga matasa. Kamar mu yanzu ka ga a nan gwamnati ta yi iya ƙoƙarinta gurin samarwa mutane aiki a wannan guri namu. Don haka ko ni akwai mutane matasa wanda suke a ƙasa na, har da waɗanda suke da sababbin aure haka, wanda suke a ƙarƙashina nake koya musu wannan sana'a tawa ta walda.
Alhaji Muzammil Ibrahim Aminu ya ce haƙiƙa a yau dai matasa na dogaro da hanyoyin da suke samu domin yin amfani da su don dogara da kansu domin su tallafawa rayuwarsu. Ya ce yana jin daɗi matuƙa.
Eh to, abin da yake bani wanda ba zan iya manta da shi ba shine cewar duk sanda garin Allah ya waye ina da inda zan fita gurin nema. Wannan shine abin da ya fi burge ni a rayuwata. Ba zan zauna in zama liability, ya zamto cewar ba ni da aikin yi, in zauna a kan hanya ina tunani. Daga wannan tunanin sai ƙwaƙwalwa ta baka tunanin da yake mara kyau, tunda baka da aikin yi za ka samar wa da kanka aiki, imma mai kyau imma mara kyau. To don haka babban abin alfahari na wannan sana'a tawa da nake yi ta walda, da kuma a ciki nake ci nake sha, na yi sutura, na yi gida, na yi abin hawa, na yi abubuwa da yawa, kuma akwai aƙalla sama da mutum 10 a ƙasa na wanda suke cin abinci. Wannan shine babban abin alfahari na. Babu abin da wannan sana'a ba ta yi min a rayuwa ba.
Muzammil ya ce haƙiƙa a waɗannan sana'o'i da yake koyarwa a wannan kasuwa akwai masu karatun digiri da NCE da sauransu. Haka kuma ya yi amfani da damar wajen bayyana ƙalubalen da matasa suke fuskanta yau a Najeriya.
To, ƙalubalen matasa dai bai wuce rashin aikin yi ba. Duk matashi kar ya raina wannan ƙananun sana'a namu da muke yi. Dan ka yi karatu, ka yi digiri ko diploma ko ka yi NCE, duk kar ka raina wannan. Dan ka yi wannan ka ce ba za ka zo ka yi ƙananun sana'a irin wannan namu na walda, kafinta, haka da shauran sana'o'i dai ƙananu wanda ake abun nan. Domin da wannan in kana yi, in ka riƙe ta da gaskiya kuma ka riƙe ta tsakani ga Allah, ba abin da ba za ta kai ka ba kuma ba abin da ba za ta yi maka.
Ya kuma yi amfani da damar wajen sake miƙa ƙoƙon bara ga gwamnati domin ta shigo don ƙara tallafawa cibiyar da yake koyar da sana'o'i ta walda, musamman ga matasa, domin dai a gudu tare a kuma tsira tare.
Kullum kiranmu da gwamnati shine cewar matasan nan da muke tare da su ko da yaushe gwamnati ta shigo ciki ta tallafa, dan tana yin iya ƙoƙarinta, to amma ta ƙara. In kana da kyau to ka ƙara da wanka. Muna so gwamnati ta ƙara domin waɗannan matasan su samu aikin yi, su daina yawo na rashin arziki a gari, irin kamar da za ka ga wasu suna yi, irin abin da ya danganci ƙwacen wayan nan da kuma irin sata haka, fashe-fashe, duk rashin aikin yi ne. Inda aikin yi matashi ba zai yi wannan ba.
Da ya juya ga ƙaramar hukumar Gwale kuwa, ya ce haƙiƙa tana tallafawa don rayuwar matasa.
Eh, gaskiya muna samun tallafi da ƙaramar hukumar mu ta Gwale, domin shi mai girma Mojo yana tallafawa al'umma masu ƙaramin ƙarfi na wannan sana'a tamu, domin mu ma an mana tallafi wanda ta goma shi 100% yake mana a wannan tafiya tamu, domin shi ya ƙarfafa wannan kujera tamu ma, saboda sana'ar da muke yi shine ƙarfin wannan kujera tamu, ya tabbatar da mu akan wannan shugabanci da muke, kuma ya taimake mu taimakon da wani ma ba zan iya faɗarsa yanzu a cikin.
Haka kuma Muzammil Ibrahim Aminu ya bayyana makomar matasa a Najeriya matuƙar suka rungumi sana'o'i komai ƙanƙantarsu.
Eh to, alfahari da nake yi ga matashi yanda zai zama nan gaba shine cewar in dai har ya riƙi sana'a wadda bai raina ta ba, ya zauna kuma yana yi kuma ya riƙi gaskiya, to in Allah ya so ya yarda nan gaba matashi zai zamo abin da ba sai ka tsince shi a wancan layi na rashin albarka ba, za ka same shi a layi wanda yake na gaskiya, wanda yake na ci gaban rayuwa.
Wannan rana dai ta 12 ga watan Agusta na kowace shekara Majalisar Ɗinkin Duniya ce ta ware domin tunawa da irin gudunmawar da matasa suke bayarwa da kuma irin ƙalubalen da suke fuskanta a rayuwarsu ta yau da kullum. A Najeriya ma dai ba a bar ta a baya ba, domin kuwa matasa sun fito don tofa albarkacin bakinsu. A jihar Kano, kamar yadda muka faɗa a baya, matasa na fuskantar ƙalubale na rayuwa. Ƙarshen rahoton kenan, Abubakar Muhammad, sashen Hausa, Alsababa TV daga Kano a Najeriya.